Ai in kan lura, na ga wasu mutane suna ta maganganu, Malam Abdullahi, most especially na makaraban gwamnatin jihar Zamfara, suna cewa suna godiya ga Dauda Lawal Dare domin da ya yi ƙoƙari ya ɗauki sojoji an ka zuba kan hanya. To ina so in tambaya kai, Malam Abdullahi, shin shi Dauda yana da access to soja ne? Shi yake ba soja control? Shi yake ba soja umarni? Shi yake ba soja command? Ni yana ga dukkan su ba ya da alaka da soja, bai da alaka da ma'aikacin tsaro. Ma'aikacin tsaro wanda gwamnatin tarayya yake.
A cikin kalamanka kana magana cewa babu wani gwamna ko kuma ba wani gwamnan da zai hito ya ce yana da ruwa da tsaki wajen wannan fara ganin ingancin tsaro da aka fara yi. Amma lokacin da kuna gwamnati fa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuke lissafa a matsayin nasarorin da kuka cimmawa cewa kun ba jami'an tsaro gudunmawa ko ababen hawa ko kuma man fetur da za su yi amfani da shi da kuma alawus alawus.
Ya danganta da gwamna, zuciyar da an gare shi, ya danganta da gwamna, wani irin gwamna ne shi, yana kishin al'umma ne, jihar ce a gaba ne, shi yasa har zai ƙoƙari ya ga ya ba da wayannan contribution bisa ga motoci a sojoji domin su yi zirga-zirga, sannan kuma allowances domin su yi zirga-zirga, ba dan federal government ba ta ba su ba.
Kana wannan maganganu cewa an samu nasarori, musamman waɗansu hanyoyi da da ba a iya bin su a waɗansu lokuta, musamman a jihar Zamfara. So ka zo ne a kaikaice kana so ka yabi irin ƙoƙarin da minista da kuma gwamnan jiha ya yi ne, ko kuwa dai me kake so ka yi?
Eh, abin da kenan, Malam Abdullahi, in ka lura tun daga ɗan sanda, civil defense, soja, duk wanda gwamnatin tarayya suke. Sannan gwamna bai ba su umarni ga doka ta ƙasa. Shi constitution bai ba gwamna dama ya ba soja umarni ya ce mai kai kaza ba. Al'umma na ta kiran cewa ashe kai maganganun da ake faɗi a baya, ashe waɗannan maganganu ba haka suke ba. Ashe da Bello Muhammad Matawallen Maradun da Badaru sun san matsaloli na tsaro kuma sun ɗauko hanyar dakale ta.
Amma misali kamar waɗannan nasarorin duk da ka lissafa cewa an fara cimmawa musamman a jihar Zamfara ɗin, wani lokaci masana harkokin tsaro suna ganin cewa idan ba a samu haɗin kai da goyon baya daga ainihin ita gwamnatin jiha ba, kamar ba za a iya samun ire-iren waɗannan nasarorin ba. So kana ganin cewa watakila gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ba ainihin ita gwamnatin tarayya haɗin kai ta yadda jami'anta suka shigo suke gudanar da waɗannan aikace-aikacen, kuma yake tallafa musu ta inda suke buƙatar taimako?
To wannan kuma abu ne na daban. Mu ba mu ga inda Dr. Bello, mu ba mu ga inda Dauda Lawal Dare ya ɗauki wani tallafi ya ba sojoji ko na motoci ya kaddama ya ce ga ya ba su domin su shiga dazuzzuka su yaƙi don su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ba. Sannan ba mu ga inda ya ce yau ga wani koda tiya ta garin rogo ce ya ɗauka ya ce gashi buhu ɗaya sojoji su ƙara su je su yi wannan yaƙi. Mu ba mu ga wannan wuri ba.
Kwamar, kada ka sha zuwa nan gurin kana magana cewa batu na tsaro bai kamata a ce an siyasantar da shi ba. Wataƙila gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya tattara waɗannan kayayyakin da kake lissafawa ya ba jami'an tsaron nan sai makunshe, babu ma wanda ya sani, saboda dai a je a ceto al'ummar jihar Zamfara.
Ai da Malam Abdullahi da ya yi wannan ko ɗauka ya bayar da za ta koma defense za ta faɗi cewa ga gudunmuwar da ya bayar. Shi na gwamnan Plateau da ya ɗauka ya ba da su, defense ba ta fito ta faɗi ba ta ce gashi ya ba da gudunmuwa ta domin a je a jiha ta aiki.
Masu bibiyar kafar sadarwa ta DW Hausa, Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba Jani, a daidai wannan lokaci nake farin cikin sake kasancewa tare da ku. Kwamar Anas Kaura, a wannan karan muke tafa da kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi, a tsohon mai ba tsohon gwamnan jihar Zamfara shawara kuma minista na tsaro, a ƙaramin minista na tsaro na ƙasa Najeriya, watan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Na zo ne domin na farko dai in yi godiya ga Mr. President, in ƙara godiya ga Mr. President Ahmed Bola Tinubu domin baiwa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun minista na tsaro, saboda ganin inganci na yi da muhimmanci na yi da ganin irin ya san hanyoyin da zai ɗauka wanda zai jajirce domin kai ƙarshen wannan matsaloli na tsaro. Sannan abu na biyu, godiya ita kanta ta musamman a madadin al'ummar jihar Zamfara ga shi sabon minista na state domin ƙoƙarin kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro, domin tura sojoji tun daga hanyar Zuba har abin da dangane kai Sokoto, kuma daga hanyar Ɗan Sado wadda shekara da shekaru babu wanda ya sabe wannan hanya, sai dai a maka isu duk Juma'a ake zuwa sojoji su raka mutane su kai su, sannan su gama abin da suke su dawo da su. Amma yau in ji Allah Minista na tsaro ya yi ƙoƙari ya kai sojoji wannan hanya, ga ta nan ana bin ta, kuma an samu zaman lahiya. Yanzu ko ƙarfe 2 na dare in ka ɗauki hanya daga Zuba har ka cimma garin Sokoto, inda da ba za ka iya bi ba, yanzu ko ina sojoji ne, kuma an ɗauki matakai kuma ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da Badaru. Wannan ma abun godiya ne. Sannan na biyu, domin mu hankaltar da al'umma kuma mu haɗa ma al'umma irin zaɓin da an ka yi muna na defense na ministoci, gaskiya mu yan arewa alhamdulillahi. So wannan shine ke tafi da ni. Godiya ta musamman ga Bola Tinubu da shi kan shi a tsohon mai daraja gwamna a Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma sabon minista na defense, da shi da Badaru, irin ƙoƙarin da sun ka taka cikin satin su 2 domin su ga sun kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro a faɗin Najeriya.
Kwamar Anas Kaura, wasu daga cikin 'yan Najeriya lokacin da aka sanar da naɗin tsohon gwamna Badaru na Jigawa da kuma tsohon gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara a matsayin ministoci na tsaron Najeriya. Wasu na ganin cewa kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi zaɓen tumun dare, kai kuma ka zo ka ce za ka yi ma shugaban ƙasa godiya, wani ƙarin haske za ka yi mana?
Malam Abdullahi, alhamdulillahi, ka san shi rashin sani ya dare duhu, in ji Bahaushe. Amma mutane ba su san irin tunanin da shi Ahmad Bola Tinubu ya ba na ɗauko shi Badaru da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya masa minista na defense, ya ba su tsaro. Saboda in kan lura, Malam Abdullahi, matsalar tsaron ga mu take faruwa da mu a arewacin Najeriya, kuma 'yan uwanmu ake kashewa, sannan kuma duk matsalar gagare mu take faruwa. Sai tunanin cewa bari ya ɗauko 'yan arewa waɗanda ko ba komi ya san sun taka rawar gani a matsayinsu na tsoffin gwamnoni, kuma waɗanda duk jihohinsu an samu waɗanda matsaloli na harkar insecurity. So ya san insha Allah with them suna da wani experience da knowledge na yanda za su yi su kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Malam Abdullahi, in ka duba lokacin da an kai musu minista na tsaro shi Badaru da shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun, mutane sun taso suna ta surutu, suna ta ɗumi cewa ba su iya ba kuma ba su yi ba. Amma na ta ba da sharhi a baya cewa in ka kalla, Malam Abdullahi, a tsohin sojoji sun riƙa wannan ragama, amma kuma a tsohin janar janar sun riƙa wannan ragama, amma kuma in kan lura abin da bai kai ƙarshe ba, saboda Allah bai kai ƙarshen shi ba. Amma dai na san da shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana da experience na harkar insecurity, saboda ya zanna matsala, ya zanna a committee na security and intelligence lokacin da yana House of Representative member, sannan kuma ya dawo ya gwamna shekara 4 na jihar Zamfara, sa kuma ya ɗauki matakai kamar da nake ta faɗa ma kullum. Ita matsalar insecurity wani abu ne na daban wanda ba kowa san shi ba sai wanda ya tu'ammali da shi. A lokacin da Bello Muhammad Matawallen Maradun, kullum ina faɗi, ya gaji jihar Zamfara, ya gaje ta da abu uku, kuma wayannan abu uku suna da nasaba da kawo matsalar insecurity na jihar Zamfara. Na farko, a jihar Zamfara ta poverty ya damu al'umma, shi yake sa mutanenmu suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su shiga cikin wannan harka, wasu su zama informers, wasu su zama suke kawo makamai, wasu su zama mi. Ya zana duba ga duk matasa ne suke ƙoƙarin initiating din kansu su shiga wannan hulɗa. Yayi ƙoƙari yayi empowering din matasa, ya ɗauki matashi kusan 8,000 ya zuba su a gwamnati ne, yana yi musu albashi each and every month domin kawar da wannan matsala. Sannan kuma ya dawo, akwai wata matsala take faruwa da mu, Malam Abdullahi, kullum ina ta magana ta tasa Alƙur'ani a masai. Ya yi ƙoƙari ya kai ƙarshen wannan matsala, domin har ya kai ya sa a sa doka ta duk wanda aka kama ya yi ƙoƙarin yin wannan abu, kotu ta zartar mai da hukunci, a kawo shi ya sa hannu a kashe shi. So lokacin ne wannan matsala ta kau, kuma aka samu zaman lahiya. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi ƙoƙari ya haɗa Fulani da Hausawa, domin duk matsalar ga ta kashe-kashe tsakanin Fulani da Hausawa aka yanta. Ya haɗa su suka zama abu ɗaya. Cikin kwanan shi 100, ba ma kwana 100 ba, sai da ya wata 9 ko tsuntsu ba a kashe ba, kuma ko tsuntsu ba a yi makomi ba, ba a kashe ba, ba kidnapping. Domin mi? Ya haɗa kan al'umma, an zama abu ɗaya, an yi negotiation na yadda za a yi a tafiyar da jihar Zamfara ta samu ci gaba. Sannan ko ba komi, in kan lura, shi Badaru a gwamna ne na Northwest, sannan kuma Northwest ɗin nan sun sha zama akan matsalar insecurity, shi ma jiha ta ya samu irin waɗannan matsaloli, Allah ya taimake shi ya kai ƙarshen su. So kuma yana da wannan experience shi ma na harkar insecurity, matsayi ne na gogagge da gwamna wanda ya shekara 8 yana tu'ammali da al'umma. So dem ka gani yanzu mutane saboda rashin sani, wannan hanya ta Zuba abin da ya ɗauka ya kai Kaduna, daga Kaduna abin da ya ɗauka ya kai Zaria, Daga Zaria abin da ya sauka saman gada ya ɗauka ya Funtuwa, daga Funtuwa abin da ya ɗauka ya shiga Zamfara, daga Zamfara abin da ya ɗauka ya kai har Sokoto. Insha Allahu Badaru da shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun sun ɗauka mata matakai domin zuba sojoji. Each and every some kilometers zaka cimma checkpoint na sojoji, an ɗaukan ma hanyar matakai domin dakale wannan matsala. Yanzu a da baka isa ba shekara da shekaru ka bi wannan hanya, ba ma ƙarhe ba ma dare ba, irin ma a ce yau a Malam Abdullahi ka tashi daga ƙarfe 5 kowa na zulumi ya bi wannan hanya, amma yanzu ƙarfe 2 na dare, 3 na dare, 4, har Allah waye gari kana iya bi wannan hanya domin ba kar ɗarɗar. Shi ya nuna cewa a Badaru da shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun lalle tabbas za su zama ma al'umma Arewa alheri, kuma za su zama ma al'ummar Najeriya alheri, kuma insha Allah suna nan sun ɗauki strategies da logic da abubuwa wayanda za su ga sun kai ƙarshen wannan matsala. Insha Allah 'yan Arewa ku bi a hankali, kuma 'yan Arewa ku bari ku ga irin rawar da za su taka domin kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Insha Allahu al'umma muna godiya da Bello Muhammad Matawallen Maradun da shi da Badaru sun nuna lalle lalle suna kishin Arewa, kuma sun nuna al'umma Arewa ce a gabansu. Yanzu kuma kaga shiga shi defense ko kwana 100 bai yi ba, iyakar shi sati 2 cikin na uku ya ɗauki matakai na kai ƙarshen matsalar hanyar da ake biya, wadda yanzu tafiya ma ta ma mutuna Arewa wahala. In ka biyo ta Sokoto ka ce ka shigo Zamfara baka da sauƙi, in ka biyo ta Abuja ka ce Zamfara kai baka da sauƙi, in ka biyo ta Kano ka ce Zamfara kai baka da sauƙi. Duk waɗannan hanyoyi ya ɗaukan masu matakai na zuba sojoji. Kuma ai in kan lura na ga wasu mutane suna ta maganganu, Malam Abdullahi, most especially na makaraban gwamnatin jihar Zamfara, suna cewa suna godiya ga Dauda Lawal Dare domin da ya yi ƙoƙari ya ɗauki sojoji an ka zuba kan hanya. To ina so in tambaya kai Malam Abdullahi, shin shi Dauda yana da access to soja ne? Shi yake ba soja control? Shi yake ba soja umarni? Shi yake ba soja command? Ni yana ga dukkan su ba da alaka da soja, bai da alaka da ma'aikacin tsaro. Ma'aikacin tsaro under gwamnatin tarayya yake, sannan ma'aikacin tsaro in aka ce soja ne under defense yake, kuma defense ɗin nan under minister yake, sannan minista ke ba su umarni yadda za su yi su. Don hakan ga al'ummar Najeriya su hankalta su kula. Godiya ya kamata yanzu mu 'yan Arewa mai mabadaru da shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun domin ɗaukar waɗannan matakai domin al'umma su ji sauƙi, su ji sanyi, domin bin wannan hanya a yanzu a je kasuwanci zai harhaɗo, sannan kuma poverty zai ragu, sannan kuma za a samu fargaba zai ɗebe ga zuciya. So wannan ma abin alheri ne, abin godiya ne, musamman mu al'umma jihar Zamfara, domin daga Funtuwa ka ce ka tashi ka shiga cikin garin Gusau, ƙarya kake yi, ko da ƙarhe 10 na safe, ko da 12, ko da ƙarhe 1, ko 2, ko 3, ko 4, ko 5, ƙarya kake ka bi wannan hanya sai da ɗar ɗar ɗar. In baka bi hankali ba za a ɗauke ka. Amma wannan hanya yanzu ko ƙarhe 2 na dare, ƙarhe 3, ƙarhe 4, ya Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauka mata mataki da shi da Badaru sun zuba sojoji, kuma sojoji abinda a sojoji wannan hanya yanzu kowane lokaci kana iya binta.
Kwamar, ka ansa wani ɓangare na tambayar dama da na so in yi maka, in ce ka zo kana ta wasa ainihin su waɗannan ministocin tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawalle da kuma shi Muhammad Badaru Abubakar a matsayin ministocin tsaron Najeriya. Dama in tambaye ka in ce to wace ɗan ba suka fara ɗorawa domin ganin cewa shi tsaron ya inganta, musamman wanda muke fama da shi nan arewa maso yammacin Najeriya?
Sun ɗauki matakai, wannan shi ya nuna ma cewa lalle da gaske suke yi. Kuma ai ka san shi matsala ta harkar insecurity ba komi ake buɗe abubuwan matakan da aka ɗauka ba. Illa dai sai an ɗauki mataki zaka gane shi za su zartar, sannan kuma zai yi aiki. Idan ya fara aiki sannan al'umma za su fahimci abin da an ka zartar da kuma abin da an ka yanke hukunci kan shi. So matsalar tsaro ba a faɗin plan ɗin da an kai da abubuwan da an kai, ba za a fito hakan ga publicly ga media a faɗe shi ba. Amma wannan ma 'yan manuniya ta nuna ma, Malam Abdullahi, cewa lalle suna kan hanyar ɗaukan matakai domin wannan hanya tamu wadda ta ƙunshi daga Zuba abin da ya kai har garin Kaduna, daga Kaduna abin da ya ɗauka ya har garin Kano, daga Kano abin da ya ɗauka daga Zaria abin da ya ɗauka ya garin Funtuwa Katsina, daga Katsina abin da ya ɗauka ya shiga cikin jihar Zamfara, daga Zamfara abin da ya ɗauka ya yi har Sokoto. Sun zuba sojoji, sojoji kuma each and every some kilometers zaka gane su. So wannan ma ya nuna ma cewa lalle tabbas cikin satin su 3 sun ɗauki matakai domin al'umma su ɗebe fargaba, domin al'umma su fito su yi kasuwanci, domin al'umma su ɗebe wani doubt a ransu, su fito su hito akwai tsaro ko ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, ƙarfe 4, kamar yadda na faɗa maka, al'umma suna bi wannan hanya. Kuma ana ta godiya, al'umma na ta godiya, al'umma na ta godiya ga waɗannan ministoci da an naɗa, domin baya ba a samu haka ba, amma su ga su daga hawan su cikin sati 3 da albarka annabi wannan al'amari ya zo ya faru. So abin godiya ne.
Babu wani gwamna da zai hito ya tinkaho ya bugi gaba ya ce shi ya kawo sojoji ko shi ya sa sojoji, dan bai da access da sojoji. Sojoji ma'aikatan gwamnatin tarayya ne, sojoji under defense suke, defense kuma under minister ne, minister at the control da sojoji. Sannan kuma minister na defense da Badaru da shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun su da control na sojoji. Sannan kuma sun ba da umarni, kuma umarnin na ya zantu, ga yanan sojoji ko ina saman hanya suna aiki ba dare ba rana domin su ga al'umma sun samu jin daɗi da walwala. Sannan abin da ba a yi ba baya ba gashi ana yi. So muna godiya ga sojojin Najeriya su kansu, musamman irin yadda suke jajircewa akan irin aikin da an ka tura su akan waɗannan hanyoyi. Sun jajirce sosai kuma sun riƙe wannan aiki da aka tura su da shiya. Ga yanan suna aiki ba dare ba rana. Sannan kuma wannan matsala tun kwanan Kano baka ji wannan matsala ta faru ba tun lokacin da aka zuba su. So don hakan ga muna godiya sosai ga President Ahmad Bola Tinubu da wannan tunani da hange da ya yi domin ya ga arewacin Najeriya ta samu zaman lafiya bisa ga matsalar da muke faruwa da ita. Ya ɗauko Badaru, ya ɗauko Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya bamu a matsayin ministoci na tsaro. Kuma gashi nan alhamdulillahi sun fara ɗaukan matakai, kuma matakai al'umma na ta godiya, al'umma na ta jin daɗi, al'umma na ta kiran cewa ashe kai maganganun da ake faɗi a baya, ashe waɗannan maganganu ba haka suke ba. Ashe da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da Badaru sun san matsaloli na tsaro kuma sun ɗauko hanyar dakale ta. Sannan kuma akwai stage stage da yawa wanda suke ɗauka, wanda in Allah ya yarda wa tayan Malam Abdullahi, al'umma su zura ido su gani, za su sha mamaki. Da Badaru minista ta Bello Muhammad Matawallen Maradun za su sha mamaki sosai, kuma al'umma arewacin Najeriya za su yi alfahari da cewa tun da matsalar tsaro ta faru ba a taɓa ministocin da an ka naɗa waɗanda ke kishin arewa, ke kishin Najeriya ba irin Badaru da Bello Muhammad Matawallen Maradun. So muna godiya, al'umma na godiya, sannan mu muna godiya most especially musamman al'umma jihar Zamfara bisa namijin ƙoƙarin Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ya nuna Zamfara ce a gaba ne, ya nuna al'ummar Zamfara ne a gaba ne.
A cikin kalamanka kana magana cewa babu wani gwamna ko kuma ba wani gwamnan da zai hito ya ce yana da ruwa da tsaki wajen wannan fara ganin ingancin tsaro da aka fara yi. Amma lokacin da kuna gwamnati fa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuke lissafa a matsayin nasarorin da kuka cimmawa cewa kun ba jami'an tsaro gudunmawa ko ababen hawa ko kuma man fetur da za su yi amfani da shi da kuma alawus alawus. Ba ganin cewa waɗannan gwamnoni da waɗannan hanyoyin suka ratso ta jihohinsu, su ma sun ba da tasu gudunmawa, musamman ta waɗannan kuɗaɗen alawus alawus da kuma ainihin motocin da ake sufurin da kuma ainihin shi man fetur da suke zirga-zirga domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a waɗannan hanyoyin da ka lissafo?
Ya danganta da gwamna zuciyar da an gare shi, ya danganta da gwamna wani irin gwamna ne shi, yana kishin al'umma ne, jihar ce a gaba ne, shi yasa har zai ƙoƙari ya ga ya ba da wayannan contribution bisa ga motoci a sojoji domin su yi zirga-zirga, sannan kuma allowances domin su yi zirga-zirga. Ba dan federal government ba ta ba su ba, federal government na ba su, amma alheri ne in ka ga dama ka ɗauka ka ba su su yi, in ba ga dama ka ɗauka ka ba su kuma ba za su fasa aikin su ba, domin gwamnatin tarayya suke wa aiki, kuma gwamnatin tarayya tana yi musu duk abin da ya kamata ta yi musu. So muna godiya ga sojojin Najeriya, sannan muna godiya da ita kanta defense, muna godiya ga waɗannan haziƙan ministoci irin Badaru da Bello Muhammad Matawallen Maradun da aka ɗauka aka kai wannan wuri domin sun nuna suna iyawa. Shekaran jiya Malam Abdullahi wani kiran daga ɗan Sadau abokina, yake ce min, "Kai, ga nan na shigo, ga nan na shigo Gusau." Ni ce, "Gusau?" Ya ce, ni ce, "Wurin me?" Ya ce, "Ai kai hayan ma yanzu ta samu lahiya. Da ka san sai juma'a juma'a muke shigowa, amma yanzu kaga na kira ka yau ranar Lahadi, ka gani ne cikin garin Gusau, na yi abin da nake yi, zan koma, akwai sojoji hanya. Wallahi kai muna godiya ga minista, domin kai kana gani ne kuma kana tare da shi, ka jinjina mai irin abin da ya mana hanyar Ɗan Sadau. Wallahi al'ummar wannan yanki suna nan suna ta sa musu albarka da shi da Badaru, suna ta jin daɗin abin da sun kai." Wani kuma ya kira ne ya ce min ga ya zai bi hanyar Sokoto, shi kan shi yanzu ƙarfe 9 yanzu yana shigowa ya kasuwanci ne mafara, ya kama hanya ya koma, domin hanya ta samu tsaro, akwai sojoji, kuma sojojin nan suna aiki ba dare ba rana, ko da yaushe kattai suna aiki tukuru. Sannan yanzu hanyar gada ta addabi mutane daga Huntuwa abin da ya tashi zuwa Zamfara, ita kanta wayannan ministoci na defense sun ɗaukan mata mataki, sannan kuma da su kansu chief of army staff da chief of defense sun ɗaukan mata mataki, ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 kana iya binta. To mi za mu yi? Kaga wayannan sun nuna suna iyawa nan maganganun da 'yan arewa ke yi, su kansu yanzu sun dawo suna cewa alhamdulillahi, suna jin daɗi irin aikin da suke yi yanzu, ba dare ba rana, har Lahadi aiki suke yi, suna zuwa ofis. So muna godiya sosai. Wannan shi ya nuna haziki hazikai ne, wannan shi ya nuna al'umma arewa su ne a gabansu, wannan shi ya nuna arewa ce a gabansu, wannan shi ya nuna insha Allah za su ba mara ɗakunya, domin sun yi a baya, kuma yanzu abin da za su yi mai inganci ne ga al'umma insha Allah, Malam Abdullahi.
Comrade Anas Kaura, kusan constitution ɗin Najeriya ko kuma kundin tsarin mulkin Najeriya Ya bayyana gwamnan jiha a matsayin shugaban tsaro, wato chief security na ita wannan jiha ɗin gabaki ɗaya. Kana wannan maganganu cewa an samu nasarori, musamman waɗansu hanyoyi da da ba a iya bin su a waɗansu lokuta, musamman a jihar Zamfara. So ka zo ne a kaikaice kana so ka yabi irin ƙoƙarin da minista da kuma gwamnan jiha ya yi ne, ko kuwa dai me kake so ka yi?
Eh, abin da kenan, Malam Abdullahi, in ka lura tun daga ɗan sanda, civil defense, soja, duk wanda gwamnatin tarayya suke. Sannan gwamna bai ba su umarni ga doka ta ƙasa. Shi constitution bai ba gwamna dama ya ba soja umarni ya ce mai kai kaza ba. Constitution bai ba ɗan sanda dama cewa gwamna ya ba shi dama ko umarni ya ce ta kai kaza ba. Constitution ya ba do ƙasa ya constitution ɗin ƙasa ya ba wannan na chief of army staff da chief defense har minista umarni na su ba sojoji dama da hurumin cewa ga inda ya kamata ku je ku yi aiki, liaise to gwamna idan yana so. In ba gwamna da ke kishin al'umma ba ne, wannan ba zai iya tunkarar da kai ne ba ko ya sa kan shi domin a an kai ƙarshen wannan matsala. Amma duk gwamnan da san ciwon kai ne, komi yake faɗa da mutum, in an ka cewa an mashi ministan defense, so zai durƙusar da kai ne, zai ruskunar da kanshi, zai je ya nemi goyon bayan ya za a kai ƙarshen wannan matsala ta insecurity. Mu yanzu abin da muke kira, wannan matsala ta wuce duk iyahan da kake tunaninta. Domin me? Shi lalle gwamna yana da hurumin ya ɗauki 'yan sa kai, 'yan sa kan nan kuma ko shi sai ya liaising da defense yake da hurumi ga doka ta ƙasa. In ya ɗauki 'yan sa kan nan, 'yan sa kan nan duk an ɗauke su ba a cimma nasara ba. 'Yan sa kan nan domin mi? Domin idan ya ɗauki 'yan sa kai, su yake da hurumi da su, su yake da abin da su. Kuma shi gwamna mai ci yanzu ya ɗauki 'yan sa kai, amma kuma ina ba shi shawara da ya liaising da defense domin su haɗa baki da gwiwa domin a ga an ceto al'umma bisa ga halin da suke ciki na matsalar insecurity ta Najeriya da Zamfara ma baki ɗaya. So wannan ita ce shawara ta, amma dai shi gwamna bai da izini da ya ba soja umarni, sannan bai da izini da ya ba ɗan sanda umarni, bai da izini da ya ba civil defense umarni, bai da izini da ya ba kowane ma'aikaci na gwamnatin tarayya umarni. Saboda mi? Saboda gwamnatin tarayya tana gaba da gwamnatin jiha. Doka da ta yi su bata aje su under gwamna ba, to gwamna bai ba su umarni, Malam Abdullahi.
Amma misali kamar waɗannan nasarorin duk da ka lissafa cewa an fara cimmawa musamman a jihar Zamfara ɗin, wani lokaci masana harkokin tsaro suna ganin cewa idan ba a samu haɗin kai da goyon baya daga ainihin ita gwamnatin jiha ba, kamar ba za a iya samun ire-iren waɗannan nasarorin ba. So kana ganin cewa watakila gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ba ainihin ita gwamnatin tarayya haɗin kai ta yadda jami'anta suka shigo suke gudanar da waɗannan aikace-aikacen, kuma yake tallafa musu ta inda suke buƙatar taimako?
To wannan kuma abu ne na daban. Mu ba mu ga inda Dr. Bello, mu ba mu ga inda Dauda Lawal Dare ya ɗauki wani tallafi ya ba sojoji ko na motoci ya kaddama ya ce ga ya ba su domin su shiga dazuzzuka su yaƙi don su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ba. Sannan ba mu ga inda ya ce yau ga wani koda tiya ta garin rogo ce ya ɗauka ya ce gashi buhu ɗaya sojoji su ƙara su je su yi wannan yaƙi. Mu ba mu ga wannan wuri ba, amma mu mun san zuwan Badaru da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun suka zanna suka yi wannan decision, suka aji duk wata magana ta cewa sai wani interest na gwamna. Ai soja baka hana shi ya shiga ya yi aiki duk inda ya ga dama ya shiga ya aiki. Domin mi? Domin ita kanta jiha ga doka ta ƙasa under gwamnatin tarayya take. Domin gwamnatin tarayya ke bata allocation, gwamnatin tarayya ka bata kuɗi, gwamnatin tarayya ka bata duk wani umarnin da ya kamata ta bata. So dan hakan ga soja shi ma under gwamnatin tarayya yake. So dan hakan ga mu mu ga inda an ka ba su wani tallafi ba. Wannan gudunmuwa ta haito daga Ahmad Bola Tinubu, sannan kuma ta haito daga Badaru da shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Su suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun faranta ma al'umma kuma sun hidda al'umma cikin wannan kangi. Ba wai shi Dauda Lawal Dare ya ɗauki wannan umarni domin sai ya ga ƙarshen wannan matsala ba. Harkar sojoji ba ta shahe shi ba. Inda ya ba da nashi tallafi, Malam Abdullahi, ya ba da nashi tallafi. Ba mu da masaniya, ba mu sani ba, ba dai ga sojoji ko ga 'yan sanda ko ga ina ba, babu inda an ka kaddamar ko an ka bayar an ka ce gashi an bayar wanda al'umma za ta yi to ga duniya ta tabbatar da cewa an ba su. Idan mun faɗi mun ce ba a ba su ba, an yi ƙarya. Mu ba mu sani ba kuma ba mu gani ba. Amma shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun, lokacin da ya hau kwana na 100, sai da ya so mota kwara 240 ya kaddamar da su, ya launching ɗinsu, duk duniya ta gani. Ya hannunta ma ma'aikatan tsaro ya ce ga su, su je su yaƙi mutanen nan, a shiga cikin dazuzzuka kuma a yaƙi domin a kai ƙarshen wannan matsala. Kaga ga muna iya ba da shaida.
Kwamar, kada ka sha zuwa nan gurin kana magana cewa batu na tsaro bai kamata a ce an siyasantar da shi ba. Wataƙila gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya tattara waɗannan kayayyakin da kake lissafawa Ya ba jami'an tsaron nan sai ma kunshe, babu ma wanda ya sani, saboda dai a je a ceto al'ummar jihar Zamfara.
Ai da Malam Abdullahi, da yayi wannan ko doka ya bayar da za ta koma defense, za ta faɗi cewa ga gudunmuwar da ya bayar. Shi na gwamnan Plateau da ya ɗauka ya ba da su, defense ba ta fito ta faɗi ba ta ce gashi ya ba da gudunmuwa ta domin a je a jiha ta aiki? Ai da ya bayar abu ne wanda bai koyuwa. Ita kanta defense sai ta jinjina mai, domin yanzu babu abin da za a yi wanda minista na defense bai sani ba. Domin mi? Domin sojoji karkashi ne suke. So don hakan ga wani irin gudunmuwa ce ko tallafi za a ba sojoji wanda shi minista na defense bai sani ba, wanda shi chief of army staff bai sani ba, wanda shi chief of defense bai sani ba, dukkan su ba su sani ba, a ce an ɗauki tallafi an ba babu wanda ya sani? Ita abin da an matsala kai, Malam Abdullahi, siyasantar da matsalar tsaro ita ce. Lokacin kamfe shi Dauda Lawal Dare ya siyasantar da matsalar tsaro, ya mai da ita siyasa, yayi alƙawali da ya hau zai kai ƙarshen wannan matsala, kuma ya hau cikin kwana ne 100 ya kasa. Yanzu kuma an samu tallafi daga federal government under wa'yan ga ministoci na defense domin su ga sun kai ƙarshen wannan matsala. To mu al'umma arewa su muke wa godiya, dan domin kamin su hau ba mu ga wani abu da an ka taka ba, amma yanzu da sun ka hau sun ka zama ministocin, ga yana an taka rawar gani, an yi abubuwa iri-iri, an tura sojoji domin dakale wannan matsala. To kaga wa za mu godiya? Inda adalci, ministocin defense za mu godiya, domin hawansu suka kawo wannan strategies domin a ga an kai ƙarshen wannan matsala ta insecurity. So kaga inga adalci su ya kamata mu jinjina mu magodiya akan abin da sun kai ma arewacin Najeriya domin su ga sun kai ƙarshen wannan matsala. Kuma wannan step ne na farko sun ka fara, akwai abubuwa da yawa da suke ta shirye-shirye wanda insha Allahu za su kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro da izinin Allah. Cikin satin su 3 sun ɗauko hanya wadda al'umma suna ta san barka, suna ta godiya, suna ta jin daɗi akan irin wannan abu da sun kai. Muna godiya sosai da Bello Muhammad Matawallen Maradun, muna godiya sosai Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, a matsayin ku na ministoci na defense, irin gudunmuwar da kuke ƙoƙari ku ba arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya akan harkar matsalar tsaro. Muna godiya sosai al'ummar Najeriya, most especially musamman al'ummar jihar Zamfara, domin abin ya ci mana tuwo a ƙwarya cikin kwanan gadari, amma gashi da izinin Allah yanzu da zuwan su sun gabatar da wayannan sojoji, ga sunan suna aiki ba dare ba rana. Wannan hanya kowane lokaci kana iya binta, kuma kowane lokaci kana cin matakan tsaro. Ga sunan saman hanya suna ta sintiri, wasu suna checking point, ga sunan ko ina kana ganin su. Kuma alhamdulillah mun gode sosai. Allah saka muku da alheri, Allah sa ku gama wannan aiki naku lafiya. Ubangiji Allah ka saka mu da Ahmed Bola Tinubu da alheri bisa ga wannan abu da yamma arewacin Najeriya yammuna mu kanmu, musamman 'yan Zamfara. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'umma arewacin Najeriya da na jihar Zamfara?
A sako na ga al'umma arewacin Najeriya da na jihar Zamfara, domin su taya wa'annan mutane addu'a, domin step ɗin da sun ka ɗauko step ne mai kyau, kuma duniya ta gani, kuma insha Allahu za a kai ƙarshen wannan matsala. Addu'a za ku taya su da su, sannan kuma ku dinga musu fatan alheri. Kar ku bi wasu mutane a zo ana ta maganganu wanda ba su kamata ba, ku musu fatan alheri, ku yi musu addu'a. Insha Allahu za su kai ƙarshe. Wannan step da sun ka fara ɗaukowa na tura sojoji bisa ga hanyoyi da ko ina domin magance wannan matsala, insha Allahu step ne na farko, kuma Allah ya yarda ku taya su da addu'a, komi zai kai ƙarshe na ƙarshen matsalar tsaro da izinin Allah.
Comrade Anas Kaura kenan, mai magana da yawun ƙaramin ministan tsaro, wato Dr. Bello Muhammad Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, inda ya halarci wannan tattaunawa ta musamman a nan DW Hausa da ni Abdullahi Garba Jani na jagoranta.
Hausa, Hausa, Hausa.